A inda ake ci gaba da lasar rauni a cikin rikicin makiyaya da manoman da ya rikide ya zuwa na kabilanci da ma barazana ga makomar tarayyar Najeriya. Ƙungiyar dillalai ta dabbobi ta ƙasar ta ce za ta tsaye da safarar shanu da raguwar dabbobi zuwa kudu in har ba a biya su diya ta rayuka da dukiya da rikicin ya kai ga asara ba. Daga Abuja, Ubale Musa ɗauke cikakkiyar rahoto. Ƙungiyar dai ta ce ta kai ga asarar 'ya'yanta kusan 251 daga manyan rigingimu guda biyu na kai ƙarshen 'yan sandan SARS da ma ƙabilancin da biyo bayan su anguwar Shasa da ke birnin Badin. Ko bayan shanu da raguwar dabbobi da ko dai a kai ga kashewa ko kuma wasoso sakamakon tare hanyoyin da suka haɗe sashen arewacin tarayyar Najeriya zuwa kudu. Dillalan dai sun ce akalla manyan motocin tirela sama da 100 a ƙona, ko bayan ƙanana 70 a cikin rigingimun guda biyu. Abin kuma da a cewar su ya tilasta musu shirin ƙauracewa ɗaukar dabbobi da malaguwa na abinci zuwa kuɗin, in har mahukuntan tarayyar Najeriya ba su biya su diyyar da ta kai kusan naira miliyan 47,000 ba. Daga wannan mako kuma, a faɗa ta shugaba na ƙungiyar Awal Abdullahi, kai kaya zuwa kuɗin za shi tsaya cak in har ba a kai ga ɗauka ta matakan da ya dace ba.
Duk wani abin da ake ɗauka ake kaiwa kudanci, da wanda shine mutanenmu suke fatauci suke ɗauka su tafi da shi can, da yasa ake kama su, ana tozarta su, ana ci musu mutunci, ana kashe su, ana ƙona musu dukiyoyi, kuma babu abin da yake faruwa a haka, kuma su ba su nuna da dama a kai ba. Shine muka ce za a daina ɗauka a kai din. Ai mutum ne da kayan shi na sayarwa ya ce ba zai sayar ba, to ina laifi?
A cikin makon jiya ne dai gwamnonin jihohin ƙasar 36 suka ayyana shirin rage raɗaɗi ga asara ta dukiya daga rikicin Shasan da malagwar rigingimun makiyaya da manoma cikin ƙasar. Kuma a faɗar Atiku Bagudu da ke zaman gwamnan Kebbi, gwamnonin suna shirin su bi sahu da nufin cika alƙawarin taimakawa a cikin asara ta rayuka da dukiyar al'ummar Shasan.
Taimakawa duk waɗanda lalura ta samu, a tallafa musu su koma a cikin muhallinsu, a ba su gudunmuwa ko kuma su koma ga sana'o'insu. Wanda ya rasa rai, a astagfirullah, ba za a iya maida mai ba, amma dai za a tallafa ma iyalin domin ya san cewa an damu da shi. Kuma kamar yadda na ce, za mu bi wannan mu tabbatar da a kowane jiha inda aka samu matsala an samu taimako, kuma gwamnatin tarayya ma mun tabbatar da za ta taimaka.
Kuma ya zuwa ina gwamnonin da suka karaɗe gari a cikin suna a kwantar da hankula suke shirin zuwa da nufin rage raɗaɗi ta asarar da yi? Kuma a faɗar shugaban majalisar dattawa ta ƙasar, Sanata Ahmed Lawal, ko bayan diyar ana da buƙatar tuhuma da nufin kare rikicin da ke da launi na siyasa cikin ƙasar.
Ai idan aka yi wa mutum barna, na farko dan aka yi diya an taimaka masa. In aka kashe mutum, duk da diyan ba wai zai maido dan uwansu ko da aka kashe ba, amma dai ya nuna an yi wani ƙoƙari. Amma bayan wayannan diya, yadda na faɗa kwanan baya, idan ana son a hana mutane su daina yin su dinga ɗaukan doka a hannunsu, to idan mutum ya yi barna kuma barnan nan ta kai a hukunta shi, to a hukunta shi ana son a zauna lafiya. Saboda gani ga wane ya isa wane tsoron Allah. To wannan ni ina ga su gwamnatocin jihohi ko kuma gwamnoni da suka zauna suka ce a biya diya sun kyauta. To amma bayan an biya diya, a bi sawun waɗanda kuma su suka kawo dalilin da ma aka biya diya din.
Tarayyar Najeriya dai na neman hanyar kaucewa rikicin na kabila da a baya kai ta ga yaƙin basasar da ya halaka miliyoyin al'umma cikin ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.